Wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'd. Wannan bawan Allah yana cewa wai wasu mutane suna ainihin wato a kafa hujja da wasu raunanan hadisai ko suna inkarin wannan magana na cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ci bashi har ya ba da jinginar rigarsa ko sulkensa a hannun Bayahudi, aka daga baya aka biya. Wai ya za a yi a ce wai akwai su Abubakar su Umar wai su bari wai ya ci bashi? To wannan ai magana ce kurin ta molanka kawai. Hadisi ya tabbata ya inganta. Waqad tuwfiya an-nabi sallallahu alaihi wasallam wa dir'uhu marhunatun inda yahudi. Za mu zo ma mu karanta a nan gaba. So dan wani ya zo yana surutu ya ce ba haka ba ne, to sai ka duba wa ya zo da ilimi, wanda ya zo da ilimi sai ka ɗauka. Shi wancan sai ya kawo hujja tabbatacciya da ta nuna ba haka ba ne ba, a ƙaryata wannan ɗin. Shi sharrin ɗan bid'a da kawai sai kori hadisi kawai da ka ra'ayi kawai. To me ne wani abu ne? Ai ba wani abu ne dan an ce ya ci bashin abinci ya ba da jingina. Wannan yana nuna tawadu'un annabi, kuma yana daɗa nuna ma cewa duniyar ba komai bace, ba gidan zama ba ne, kuma bai ɗauke ta komai ba. Kuma wannan darajar annabin ma ya ƙara, inda ba cewa aka ya mutu ya bar miliyoyin kuɗi ba. So kar wannan ya dame ka. Kuma shi daman dan bida haka yake, duk lokacin da za a kawo nasi sai ya yi ƙoƙarin kawar da shi. Amma na sha gaya muku, duk wanda zai gaya muku magana ya gina ku akan ilimi, kai ya gana ku akan son zuciya ko surutu kawai ba hujja. A'a, a ba da dalili hujja. Yanzu kaga sai kawo muku hadisi ko Buhari ko Muslim ko aya Qur'ani ko na abu, sai ta wannan magana shikenan. Ma kawai zo ce ya za a ce akwai wani akwai wani, sai mutane su gaskiya fa. Da wannan ilimi ne wannan? Wannan ba ilimi ba ne ai, surutu ne kawai. Wannan dan siyasa ma da bai san komai zai iya zuwa ya iya adiresin mutanen gari ma gaba ɗaya ya wannan. Ba akwai yan siyasan da sun shahara in sun ga dama su sa kuka, in sun ga dama su sa ku dariya ba. To me a ciki? Shi kuma wannan bawan Allah cewa yake wai shi yayi digiri har yayi PGDE, ya yanzu yana yin masters, ya daɗe yana neman aiki bai samu ba. Ya ce idan muka je interview sai a ce ina ɗan wane, ina ɗan alhaji wane, ina wanda ɗan majalisa ya turo, ina wanda sanata ya turo. Ya ce mu ko kallon mu ba a yi 'ya'yan talakawa. Mala ya halatta nima na je wajen wani alhaji ko wani sanata ko wani ɗan majalisa ya turo ni? Ƙwarai kuwa. Ya ce wai tauhidinsa bai rushe ba, ba wani alaka, wani rushewa, alfarma ce fa, ka je ya maka. Inda ƙasar ta lalace sai wani ya tura ka, sai ka je a tura ka ɗin. Kan gabarin gaya muku, duk wanda yake nemo wani abu ko jami'a ko makaranta ko aiki, in dai ka san wani da zai taimaka ma, je ka wurin sa ya sa a yi magana a ɗauke ka, ba laifi ba ne a shari'a. Matuƙar ka cancanta, matuƙar ka cancanta. So sai ku je, Allah kawo mu lokacin da 'yan talakawan za su samu cikakken 'yanci, su ma a ɗauke su. Wannan shine hakikanin suran Najeriya a yanzu. Wani ya ce yanzu wai gado ma a wasu asibitocin idan ka je za a kwantar ma da mamaci sai kana da wani gado fa, sai ka je ka ga gadajen a ce duk they are occupied, an yi occupying ɗinsu. Akwai inda ma sai ka ba da cin hanci ma. Ko kwanan nan wani ya gaya mu ya kai majinyacinsa, suna zuwa dai Allah ya taimake shi wawura ya je ga gadon, kafin a kawo majinyacin asibitin dole lafiyayye aka sa ya zo ya kwanta akan gadon, ya zauna akan gadon ya kwanta, saboda in sun bar wani wurin wani zai zo ya karɓe shi ya je ya ciwa-ciwa a ba wani. Wai har ciwa-ciwa gado fa na asibiti, har ciwa-ciwa sai ka ba da 500, 1000, 2000, 3000 wataƙila kafin ma a baka ma damar ka kwantar da mara lafiyanka, saboda tsabar ƙasa ta lalace. Ya taho da mamacin nasa ma kafin a kwantar da shi a asibitin ma a mota ma ya mutu. Yana jin labari sai ya tashi ya ɗaga ya bar gadon. Me hukuncin abincin da ake kaiwa gidan mutuwa? Sunna ne, abu ne mai kyau. Idan an yi mutuwa A taimakawa gidan mamata a kai musu abinci. Manzo Allah ne ya faɗa, isna'u li ali ja'farin ta'aman fa innahum atahum ma yashghaluhum. Wannan Ja'far din da ya rasu, annabi ya je ta'aziyya bayan kwana 3 lokacin da ya rasu, annabi ya ce ku yi wa iyalan gidan Ja'far abinci a kai musu, saboda abin da zai shagaltar da su ya zo musu. Gidan da aka yi mutuwa ina za su iya shiga cikin kicin sada wani gishiri da barkono da daddawa a gyara miya a yi wani abu, ba su da nutsuwa, so sai dai su zauna a kawo musu, makota su kawo musu. Haka ake yi. Wannan sunna ce. Idan an yi mutuwa a gidan makocinka, da Allah ka sa iyalinka su dafa abinci, iya dai kwanakin da ake ta'aziyan nan dai a kai musu. Mai kai gudunmuwar ruwa ya kai, mai kai gudunmuwar dafaffen abinci ya kai, mai kai ɗanye ya kai, mai kai wane ne ya kai, wanda za a tura mata su taimaka dai shi ma duk a kai. Wannan yana da kyau. Wannan ce assalamu alaikum malam, wace addu'a ake idan an yi sujudu shukur? Sujudu shukuri ita ce sujjadar da ake yi don nuna wa Allah godiya yayin da abin farin ciki ya same ka. Wataƙila kana neman jami'a a wata jami'a makaranta, kana fita yanzu nan sai aka ce ma ai albishir, ai ka samu admission a wata ƙasa. Take ko ba alwala ko ba komai sai ka kafa goshinka a ƙasa, kuma ba sharaɗi ne sai ka kalli gabar ba. Ana gaya ma abun farin ciki kurin ka durƙusa kawai ka kifa goshinka, ka kafa goshinka a ƙar. Wannan ita ce sujudu shukuri. Ba sai an yi alwala ba, ba sai an kalli gabar ba. Inda alwala yayi, in an kalli gabar yayi, in ba kalli gabar ba yayi, in ba yi alwala ba yayi. To wannan sujjadar shukur din me ake karantawa? Wasu malamai sun ce ba abin da ake karanta, kawai abin da ake buƙata ka yi sujjadar kurin. Sujjadar kurin yin ta kawai ibada ce. Wasu sun ce kuma a iya karanta wannan sujjada da aka ce a karanta a sujudu tilawa, sajada wajhiya lillazi khalaqahu wa sawwarahu wa shaqqa sam'ahu wa basarahu, tabarakallahu ahsanul khaliqin. Wannan ce malam, idan an gama iqama an ce la ilaha illallah, sai na ji wasu mutane suna cewa Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Shin ya halatta? Bai halatta ba. Abinda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, idan an yi iqama ku faɗi irin abin da mai iqama ya faɗa, irin abin da ya faɗa, kar ku rage kar ku ƙara. So yanzu kalma ɗaya in ka ƙara ka zo da bid'a, saboda mai cewa aka yi mai word to word, abin da ya faɗa za ka faɗa. Ladani ya ce Allahu akbar Allahu akbar, kai ma ka faɗa. Ashhadu an la ilaha illallah, kai ma faɗi. Ashhadu anna muhammadar rasulullah, ka faɗa. Hayya ala salah faɗi, hayya ala falah ka faɗa. Kad qamati salah, kai ma ka ce kad qamati salah, kar ka ce aqama Allahu wa adamaha, babu. Kawai ka ce kad qamati salah. In yayi ɗaya kai ɗaya, in biyu yayi kai biyu. Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar, la ilaha illallah, sai ka ce la ilaha illallah. Banda la ha ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, masallaci ya cika. Wannan ma duk ƙari ne kuma ba a ce a yi ba, amma ba na yi, mutane dai suna yi, amma nassi shari'a ba ta ce a yi ba. Me annabi ya ce a yi? Irin abin da ya faɗa shi za ka faɗa, kar ka rage kar ka ƙara. To wanda ya wannan kuma shi zai samu lada, wanda ya ƙara kuma in ya je aka tambaye shi mai dalilin ƙarin ya yi bayani. Muhammadu kam Rasulullahi ne, ko ka faɗa nan ko baka faɗa ba, kuma ba nan ne wajen faɗin Rasulullahi ba, kuma a nan ba a ce ka ƙara ba. Da Allah malam, mutum a halin tafiya in ya ga dama yana da dama ya yi ƙasar, in ya ga dama ya cika, a ya ƙasar ne, ya yi ƙasar shi ya fi. Saboda wasu malamai an yi ma saɓani, shin wai ƙasar nan wai sunna ce ko kuma dai azima ce ko dole ce? Akwai malaman da suka ce fa ƙasar nan dole ne, suka ce automatically kana fara tafiya sallar ka ta dawo raka'a biyu. Dan hadisi ya inganta, na Aisha ta faɗa cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisi sai ingantacce, Allah ya farlanta wa manzon Allah sallah idan ta tafiya ce raka'a biyu, idan ta zaman gida ne kuma aka ce a cika ta. Kenan Daman sallar tafiya raka nawa ce? Biyu. In dai ana tafiya to biyu ce. To ta zaman gidan ne ma aka yi ma ƙari, aka ce ai huɗu. To shine wasu malamai suka ce kana hawa hanya to yanayin sallar ka kawai ya canja, ta zama mai raka'a biyu wacce ake mata raka'a biyu. Magariba damun ba ƙasar, asuba damun asarariya ce. Me dalili? Suka ce gashi nan duk tafiye-tafiyen da annabi yake kasaru yake, dan me zaka zo an ce kai kasaru zaka canja? Suka ce kasaru ba wai sauƙaƙa ma akai ba, matsalar sauƙi ba ne, dama in an yi tafiya ma kawai kawai raka'a biyu ce. Fahimtum? Wasu malaman suka ce a'a, rahusa ce. Rahusa kuma wanda ya ga dama ya ɗauka, wanda ya ga dama ya bari. Ma'ana kana raka'a huɗu ne aka ce saboda gajiyar tafiya ka iya yanke sallah kamar da ita raka'a nawa? Biyu. So sai kaga zaka iya hudunka sai ka je kai huɗu, in kuma biyun kaga zaka yi sai ka je kai biyu. Haka malamai suka faɗa. Amma dai ya inganta cewa abin da ya tabbata ya fi inganci, in dai kana kan tafiya ne kai kasaru, amma in ka bi jam'i ka cika sallah shikenan. Akwai dan uwa da ya faɗakar da mu da yawa yawa ana yin tambayoyi a nan masallaci akan abin da ya shafi sallah. So kafin mu yi wannan karatun mun karanta littafin Sifat Salatin Nabi sallallahu alaihi wasallama tun daga farkon sa ƙarshe, kaset 52, kuma an ɗora shi yana kan plate guda ɗaya MP3, yana nan a gadon ƙaya ana siyarwa. Sannan akwai na kallo a aikace da yadda ake ruku'i da sujjada da waye da duk abin da ya shafi matsalolin sallah da fatoyin, duk tambayoyin da aka yi akan sifar salatu nabi, wannan ba Allah Muhammad yana da shi, wannan mai ɗaukan bidiyon. So idan mutum yana so zai iya ba da ko memorin sa ko ya sa a kawo masa plate din, zai taimaka muku in kuna yawan ji kun ga kun huta, ba sai mun ta maimaita abu guda ɗaya ba. Mun fi son a rinka kawo sababbin abubuwa da ba a tattauna su ba, to move forward, mu rinka ci gaba, ko ba haka ba ne? Ba cewa ne kana fatawa akan sallah ba, amma dai dan in taƙaice muku wahala, so za ku iya neman wannan ƙasar na sifat salatin nabi sallallahu alaihi wasallam cikakke dalla dalla. Wani ya rubuto takarda wai cewa a ina zai samu a ƙasar ɗin wannan karatun. Gashi nan wannan Malam Muhammad yana taimakawa, Muhammad Dangote, gashi nan wannan mai recording ɗin, duk wanda yake so ko audio ko plate ɗin ko na ƙasar ɗin rediyo ko kuma na kallo, duk yana da shi. Gashi nan sai a yi masa magana. Gashi na ku iya karɓar lambar wayarsa sai ya abin nan, amma fa ba aikin sama ne sai da ƙasar ɗin, taimakawa yake. Yawa, sai ka bashi on booking, ka karɓi lambar wayarsa zuwa wani sati sai kama, saboda kar wani ya zo ya bashi a zazzale shi ya ɗauka kullum ya mai waya ya ɗauka yana tare da shi ne. Yawa, in kuma akwai wani wanda yake sana'a sai da ƙasar ɗin zai zo ya karɓa a wurin sai yana fitarwa yana kawo mutane, to shi ma ya taimaka sai ya zo ya rinka sayarwa mutane a nan. Amma shi dai wannan taimaka mana yake. Wai wannan bawan Allah ne yake cewa don Allah mala a taimaka a fassara mana wannan ayar, laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina raufur rahim. Haƙiƙa manzo ya zo muku daga cikinku, a wata ƙira'ar min anfasikum, daga zaɓaɓɓunku, shine mafi tsada a cikinku. Allah ya turo muku, yana ɓata masa, yana jin ba daɗi, duk abin da zai bakanta muku rai annabi baya son sa kuma yana ƙuntata masa. Harisun alaikum, manzo Allah mai kwaɗayin alheri ne gare ku. Bil mu'minina ra'ufur rahim, mai jin kai ne da tausayi ga mu'minai sallallahu alaihi wasallam. Wannan ayat tana nuna mana wato irin yadda annabi yake ƙaunar mu, yake son mu, sannan kuma yana nuna manzon Allah mai tausayi ne, mai jin kai sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Shi kuma wannan na ƙarshe yana tambaya ne da larabci ya rubuto, wai da Allah ya za a yi da mutumin da Allah ya jarrabe shi ga tsufan shekaru ya daɗe ga shi kuma amma ya jarabtu da kullum sai dai ya ɗauki hoton 'yan mata yana ta kallo.
Kuma gashi ba zai iya yin aure ba. To ba ma wani tsufa ya ba fa, irin samarin nan ne fitinannu kurum. To ya ce wai ya wuce shekara 20. Shekara 20 wani tsufa ne? Ya ɗauka ma wani abin kirki zai faɗa wallahi. Kawai ka ce me hukuncin samari 'yan tamori kawai masu kallon matan mutane. Ya za a ce mutum musulmi wani ya zauna wai yana tara hotunan 'yan mata? Kun ga abin da kuke mantawa. Akwai hadisi da manzo sallallahu alaihi wasallam, Allah ya masa rahama ya ƙara masa daraja ɗaukaka, yake cewa kowane ɗaya daga cikin ku ya rinka yin wa ɗan uwansa abinda shi ma yana so a yi masa. Abinda kake so a yi maka kai wa ɗan uwanka. Sannan ya ce abinda baka so a maka to kakka yi wa ɗan uwanka. Abinda nake so na faɗa a nan, yanzu kaga matan nan da kake gani, 'yan matan nan da kuke yaudar su, ba auren su za ku yi ba, kuna ta karɓan hotunan su, iyayen wasu ne malam. Daga nan zuwa 'yan shekaru 10, 5, 6, 7, ƙasa da haka, sama da haka, shekarun ba yawa ba ne, za su zama iyayen wasu. Yanzu za ka ji daɗi a ga hoton mahaifiyarka a wurin tsofaffin samarinta? Tsakani da Allah, kaga wannan kalam bashi jiddan, bai da daɗin maji. To wannan yarinya da kake tara hotunanta kana kallo kana ɗauke kewa da shi, uwar wani ne. Daga nan zuwa wani lokaci uwar wani ne. Ku ɗaliban ilimi ne, kuna zuwa wurin wa'azi, kuna zuwa wurin karatu, ku daina ƙazantacciyar rayuwa irin abin da samari matasa marasa addini suke, kuma ku zama iri ɗaya da su. Ka je ɗakin saurayi ka ga yana da album ɗin fatan 'yan mata, ko ga mutum da hankalinsa da wayansa wai a wayarsa hoton 'yan mata a sikirin ɗinsa, yau ya sa hoton wance, in ya sati biyu ko in sun yi faɗa da ita ya canja, ya ɗauko ta kurna ya saka, ita ma ta masa rashin mutunci ya ɗauko ta wajen ɗorayi ɗorayin nan haka ne. Wato Allah mana afuwa. Yanzu kun ganan ga waɗannan dattawan, kun gan su nan duk da furfura. Wallahi inda zan ba su lasfika za su gaya muku lokacin yarintarsu wallahi ba su yi wannan abun ba, ba san shi ba, ba san shi ba. Shi yasa Allah ya tsare musu darajarsu da tsohonsu, suka girma da mutuncinsu. Amma duk saurayin da ya ɓata rayuwarsa akan irin wannan, wallahi tsufansa ma bai zai kyau ba. So ba abu ne mai kyau ba. Ka sani wannan hoton da zaka je kalla sai Allah ya tambaye ka duk abin da kai, wallahi sai Allah ya tambaye ka me yasa kai. Duk abin da ido ya gani sai an tambaye shi. Dan me zaka je ka tara hotunan ƴaƴan wasu? Ba aurenta zaka yi ba. Wanda ya aurenta zaka yi kana da dalili mubarrir cewa ya halatta ka aure, ka kalli matar da zaka aure, amma ba aurenta zaka yi ba ustaz. Kuma yanzu ban daɗa muku misalin da za ku ji ba daɗi dan ku gane illar wannan. Wato namiji a bincike ya nuna ba wanda yake da zafin kishi irin namiji. Yanzu a yanda kake, dan Allah ka yi aure shekara 1, shekara 2, shekara 3, za ka ji daɗi da Allah ka ji an ga hoton matarka a ɗakin wani tsohon saurayinta? Ka auri yarinya komai da komai kuna tare, sai aka ce ma ai akwai wani da wani yana da hotunan matarka kala kala, lokacin an yi yarinta ya karɓi hotunanta yana duba, dan Allah za ka ji daɗi? Akwai wanda zai yarda da wannan? To me yasa kuke tara hotunan 'yan matan mutane? Kuma yanzu misalin kanwarka, uwar ku ɗaya uban ku ɗaya, za ka ji daɗi a ce yau ga wani can yana riƙe da hotunan kanwarka yana ta kallo yana ta ɗauki kewa da shi, dan Allah za ka ji daɗi? To ita wannan wadda ka ɗauki hotunan ta ka riƙe, ai hotunan ai ita ɗin ma kanwar wani ne, yar uwar wani ne. Ban yi muku magana akan yaudara da samari suke wa 'yan mata ba. Mutum ɗaya sai ya tara yarinya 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 wajen guda 7 shi kaɗai wallahi. Kuma wallahi wannan abin sunan shi ɓata lokaci da yaudara wallahi. Kuma wallahi ya kamata ku sani, wallahi duk abin da kai sai an yi wa 'yarka. Yawwa, duk abin da kai sai an yi wa 'yarka, ka yi da yawa ko kai kaɗan, kana nan kana zaune kana ganin ka, wata ran za a ce kana da 'ya mace, a gaban ka za ta girma, a gaban ka za ta fara zama budurwa, kana mamaki.
Ga yarka ta zama budurwa, ta fara girma a gaban ka, kai kanka ba za ka bari ta fito wani fitowa ba, ka san ta yi girma da yawa. A gaban ka ba za ta iya ɗaura zani a gaban ka ba, a gaban ka yarka ce ba ta iya sa riga a gaban ka ba saboda ta girma. To kana nan wallahi wasu za su rinka zuwa suna ɗaukan yarka suna wannan tsiyar da ita, tunda kai ma kayi wa yar wani. Kamata dinu tudanu wal jaza'u min jinsil amal, duk abin da kai sai an yi ma. So gwanda ku tsaya ku rayuwa irin ta addini, kuna cikin ni'ima wallahi. Wallahi duk matashin da yake garin nan yana cikin arziki. Malamai suna ta wa'azi, ana ta karatuttuka, ana ta wa'azi, ana ta faɗakarwa. Wasu jihohin ku je ku tambaya, wallahi neman malaman da za su karantar da su dan tsakanin magariba da isha'in nan wallahi sun rasa, babu. Sai ka tarar da local government guda wallahi ba malami ko ɗaya. Duk local government ɗin wallahi ba malami ko ɗaya. Kuma a yanzu nan a nan Kano State wallahi akwai local government ɗin da na rantse da Allah sai ga gaba ɗaya local government ɗin bai fi masallaci ɗaya ko biyu ake karantarwa ba tsakanin magariba da isha'i. Amma ku nan kuna cikin nema. In ka burga baban shiga fu can ana karatu, wu nan ana yi, wani ma kusa da gidanku ne, kana shigowa ka samu ilimi, malamai suna ta karantar da ku. To me saura ku yi aiki? Wai shikenan mu yanzu yaushe za mu zama mutanen kirki? Kawai sai dai abin ya zama a baki kawai, a baki, a baki, a baki, a baki. Mutane suna can suna ta addini, mu kawai sai dai ya zama a baki kawai, ba aiki. Irin wannan ɗabi'a mutane sun kasa gyara al'ada, al'ada ta kashe mutane. A irin abubuwa da ake na lalacewa akan harkar aure, a ga mutum da mutuncinsa, darajarsa, wai ya je yana neman aure a bakin titi, yana hira da yarinya a bakin titi. Ai wallahi mutuncinka ya wuce wannan, wallahi mutuncinka ya wuce wannan. Jiyan nan wani yake bani labari, ya ce ya yi magana da abin da zai aure, ya ce duka duka wallahi malam kwana yau kwana 5 ne ma kawai. Na ce kaga, ya ce mana yarinya kin ga, ya ce wa yarinya kin ga arziki ne Allah ya kawo miki, Allah ya taimake ki ya turo miki arziki. Ni wane ne, dan wane ne, jikan wane, sana'a ta kaza, aiki na kaza, wane ne kaza. So ba da buƙatar zo ina wani zurubtu, ina zuwa zance, ina wanke babban riga, ina sa turare, ina wani ƙarya, ina wani abu. Ki je ki shawara, ki addu'a. In kin gana miki za ki aure, iyayenki za su yi miki aure yanzu, a yi magana zan turo kuɗin aure, shikenan kurin a zo a yi aure, ba wani zirga-zirgar da zan yi. Iyakaci tsakanina da ke buga waya mu gaisa da ke, shikenan kawai. Abin da muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi na kuskure ko tuntuban harshe Allah mana fa. Ka ɗaukan mun hoton wannan mutum, wannan yaron, kuma na san ba haka yake ba. Subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.